Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa, masu kallon da masu sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka, wato Gajimare TV, cibiyar magunguna na musulunci, Herbal Medicine Islamist, da kuma wato lagunguna da sirruka. Wannan tasha ta mai albarka ta saba kawo muku magunguna na amfanin yau da kullum. Haka na yau ma ta zo muku da wani zafafan sirri ko laƙani wanda yake da matsala ta hawan jini, wanda ya je asibiti aka duba shi aka tabbatar masa iya da hawan jini, ko kuma yake kan gaɓar karɓar magani, ko kuma yake kan gaɓar zuwa awo. To insha Allahu idan ya ji wannan sirri ya yi amfani da shi, to zai gode wa Allah. Domin shi har a kullum magunguna abin da ya shafi asibiti, to mafi a cikin kaso 100 bisa 100, a cikin kaso 100, kaso 80 ko in ce kaso 90 a cikin magungunan su wato sinadarin relief ne a ciki, ma'ana sauƙaƙa ciwo zuwa wani lokaci ya dawo. Su kuma abin da suka shafi herbal medicine, abubuwa na gargajiya, wato tare da taimakon Allah, su wannan tuge ciwo suke yi. In dai ba Allah ne ƙara jarraba ka da wani matsalar ba, ko kuma baka kiyaye abin da aka ce maka, misali ka ƙara yin abin har abin ya tsiro ko ya fito, to shine. Amma mafi yawanci maganin ciwo yake kashe ko ya zagonye ko a fitsara ko a kasayar. Haka yawanci magungunan medicine Islamic suke. Za ka iya da kyau in ka sani ka ƙara gaya wanda bai sani ba, domin ka taimaka masa kamar yadda mu ma muka gaya muku wannan sirri, kuma za mu gaya muku wannan sirri. Sirrin wato maganin hawan jini. Hawan jini kamar yadda ka sani iya daga cikin manya-manyan cututtuka a yau. Da haka wanda ka san ke da wannan cuta, ko wani Alhaji a kusa da kai, ko wani malami, ko wani mai gida, ko wani yaro, ko wani babba, tunda hawan jini a yanzu babu ruwansa da wani babba ko ƙarami. Kowa Allah subhanahu wataala na iya jarabarsa da yanayin alamomin kamuwarsa idan mutum ya tabbatar ko kuma an tabbatar masa. Da haka mu tafi gadan gadan ga wayannan sirrika ko kuma wayannan magunguna ko kuma wayannan mahaɗai. Su wayannan mahaɗai, kamar yacce muke gaya muku, za ka je ka samo wato ceɗiya, bishiyar ceɗiya, za ka samu sassaƙenta. Sannan za ka je ka samo wato bishiyar dirimi, ita ma za ka samu sassaƙenta. Sannan za ka je ka samo bishiyar yandi ko kuma yandi, shi ma za ka samu sassaƙensa. In ka samo su duka, suka sa wato kayan yaji, misali kayan haɗa shayi, citta haka, kanumfari, makamancin haka, sai a haɗa, sai a dafa su. Idan aka dafa su, sai a idan suka ɗan huce kaɗan, ba suka yi sanyi ba, sai a ringa shan su da ɗan ɗumin su kaɗan kamar shayi, ana kurɓa ana kurɓa. To haka za a yi har wannan wato ruwan da ka zuba ya ƙare. Da haka za ka iya maimaitawa ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Da haka insha Allahu in ka yi haka za ka wayi gari a ce ma an nemi hawan jinin an rasa. Da haka wannan sirri mujarrabi ne wanda aka jarraba shi aka ba da labarinsa. Da haka idan kai baƙo ne a wannan tasha ta mai albarka, kai mana subscribing domin mu samu ƙwarin gwiwar ɗora muku wasu bidiyoyin. Sannan kai mana liking, kai mana share domin wasu musulmai su gani su ga su amfana. Wanda yake neman ƙarin bayani ya tuntuɓe mu ta waɗannan lambobin da yake gani. Da haka muna godiya gare ku, muna sallama da salati a bisa shugaba da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Wassalam.